إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 4 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 20 ga watan 5 shekara ta 2026. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 714 cikin jerin gen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya of Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin manufofin da'awarsa ta salafiya. Da fatan Allah i da nufi, Allah ji malam, Allah kuma gafarta mana da shige mana gaba ka samu kare lafiya. Makon da ya gabata mun yi karatu ne babu sihhatu saumi man tala alaihi al-fajr wa huwa junubun, wato babun da yake bayanin ingancin azumin wanda alfajir yake to alhalin yana da janaba, cewa to kuma in ya ci gaba da azumi, azuminsa yayi, ba wata matsala. A makon da ya gabata mun karanta hadisi wanda aka samu Imam Muslim ya samu daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, cewa yana ba da fatawa cewa duk wanda alfajir ya keto alhalin akwai janaba a jikinsa, ko ta mafarki ko kuma ta saduwa da iyali, cewa to a ranar nan baya da azumi, ba shi da azumin wannan rana ɗin. To sai wasu suka ji wannan da wani sahabi da wani ɗansa kuma Abubakar da Abraman suka ji wannan hadisi na Abu Huraira, sai suka je suka tambayi na Ummu Salma da Aisha. Sai Aisha da Ummu Salma suka ce masa, a'a, wannan fatawa ba daidai ba ce, saboda muna dai tare da manzon Allah hakan na faruwa da shi ba ma sau ɗaya ba. Zai waye gari alfijir ya keto da janaba, sannan ya wankan janaba ya ci gaba da sallolinsa kuma ya ci gaba da azuminsa. To sai suka ji suka ga Marwan. Marwan gwamna na Madina a wannan lokacin, a zamanin Muawiya ibn Abi Sufyan. A lokacin Marwan shine gwamna. Suka je suka gaya masa, Allah gafarta malam, kaji kaji abin da muka ji daga Abu Huraira. Already Marwan ya san da wannan fatawa din dama, to amma bai da abin da zai tura wannan fatawar. Ya san da wannan, bai san abin da tura ba, sai ya ji wannan karatu daga wayannan mutane, sai ce to lalle su je su ga Abu Huraira wannan karatu din. An fahimci wani abun ko? To shi Abdurrahman din ma har ya ce to shi me zai sa ji Abu Huraira? Abu Huraira mutum ne abokin shi da kaza da kaza da kaza. Sai dai je same shi ya gaya masa. A take Abu Huraira ce to ya daina wannan fatawa din. Asalin hadisin ma shi ba shi daga kunnensa ba, ya ji ne daga Al-Fadl ibn Abbas. To kuma waɗannan da suka ba da wannan fatawa, Aisha da Hafsa da Ummu Salama, sun fi kusa da su iya gane wannan hukuncin fiye da wa Al-Fadl bin Abbas. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko?
Kuma hadisi ya tabbata. To da haka malamai suka ce shi wannan matsalar hadisin nan na al-Fadl, al-Fadl shi ma ba zai gaban kansa ya faɗi wannan fatawa ba, kuma shi ma ya danganta ga manzo Allah. Wasu suka ce to kenan da farko akwai wannan hukuncin, daga baya sai aka shafa wannan hukunci cewa wanda ya waye gari da janaba da bai da azumi, amma yanzu don da ya gari da janaba azumin sa nan babu komai. Za mu ji hadisi na bakanta ma har manzon Allah faɗa yayi akan wani da ya masa itiradi akan haka. Annabi ya ce mai in kawai ga janaba ka ci gaba da azumin ka. Sai ya ce to ya Rasulullahi, ai kai kana, annabi ya ce ni ma kana faru da sai ya ce to ai manzon Allah kai annabin Allah ne, kai dokokinka daban da irin namu, ko ba haka ba? Annabi ya ce to na fi ku jin tsoron Allah dai da bin dokokinsa da kaza da kaza, amma haka na faruwa da ni. Allah ka sa mu dace. To bayan kanta wannan hadisi, Imamu Muhammad ibn Ali al-Ismabi ya fidda wasu fa'idoji a cikin wannan hadisin, nake so za mu karanta su. Wannan fa'idoji da Malam Ali Adam ya fitar da su ga su kama haka, ya ce al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku game da wannan hadisi. Bayan ya fidda mas'ala ta farko cewa hadisin Aisha da Ummu Salama, Bukhari, Muslim duk sun fitar da shi, sun yi tafaki a kansa. Sannan wasu malaman ma irin su Tirmidhi da Nasa'i da Muwatta Maliki da Shafi duk sun fitar da wannan hadisi, da yawa ma malamai. Sai ce al-mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, fi fawaidi, game da fa'idojin da za a samu cikin wannan hadisi. Min ha ya ce sai bayanu sihhati sawm man tala alayhi al-fajr wa huwa junubun. Wannan kowa ya fahimta, azumin wanda alfajir yake to yana da janaba, azumin shi ingantacce ne, ba wata matsala. Na biyu, bayanu dukhulil ulama ala al-umara'i. Wannan hadisi kuma bayanin cewa malamai suna iya shiga wajen al'umara, sarakuna, shugabanni, wa madhakaratihim iyyahum bil ilmi, da tattaunawa da su akan mas'aloli na ilimi. Wato an fahimta wani wannan shugabanni kenan, irin wannan namu da muke da su yanzu, wanda ko fata wani bai iya ba. Ina fata an fahimci abin nan. To amma wancan lokacin ka ga Marwan yana ga cin sigaro as-sahaba, wani kuma ce bai ma ga manzon Allah ba kwata kwata. Ina fata an fahimci wannan abin. Marwan ibn Hakam kenan, tunda an haife shi wasu ce ranar Uhud, wasu ce ranar Khandaq. Da haka bai ga manzon Allah, amma yayi karatu wajen sahabban manzon Allah irin su Aliyu da sauran sahabbai din, kuma yana ɗalibai su rawaito hadisi a wajen shi shi ma. Da haka masani ne shi ma, malamin fiqhu, malamin hadisi da sauransu. Jama'a fahimci wannan abun ko? To shine maliki cewa wannan hadisi yana da cewa to wannan sahabi Abu Hurairah kan shiga wajensa, wannan Abrahman shi ma kan shiga wajensa a tattauna, kuma har ya ba da fatawa ko kaza da kaza. To babu laifi in malami ya shiga wajen mai mulki akan irin wannan maslaha din. Amma akwai hadisi da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Imam Abu Dawud da Ibn Tirmidhi ya fitar shi, Nasiruddin Albani inganta shi sallallahu alaihi, annabi ke cewa man ba da jafa, duk wanda yana birni ya tashi ya koma ƙauye, to sai ya samu bushewar zuciya da ke ƙasar tunani. Annabi ce wa man ba as-saida gawa ko gafal, duk wanda ya koma yana bin farauta, sha'anin shi ya koma kan farauta, aka ce to sai ya bata ko kuma sai ya samu gafala a wasu rayun da haka bannan. Annabi ce wa man ata baba sultani ko man lazima baba man lazima sultana uftutina, duk wanda yake zuwa ofishin shugaba, wani mai mulki, uftutina, sai an fitine shi a cikin addininsa. Ina fatan fahimta. Duk wanda yake bin wani shugaba yan gaban su yare yare yana can wajen, to annabi ya ce sai an fitine shi, kuma hadisi ne ingantacce. Kun fahimta? To shine malamai suka haɗa cewa idan kana iya da ƙarfin da za ka iya faɗa wa shugaba gaskiya, ko ka tattauna da shi akan mai san ilimin harkar addini, a tattauna da shi irin wani abubuwa ɗin, suka ce babu laifi idan mutum ya je wajensa haka ɗin. Amma idan ya zama baka da wannan ƙarfin zuciyar, ko kuma shugaban ba mai san irin wannan ba ne, nisantarsa shi fi alheri. Don wata rata wani suka cewa wa masdada min sultani qurban illa zdada min Allah bu'da, bayan da zai ƙara kusanci da shugaba face ya sa ƙara mene nisa da Allah madaukakin sarki.
Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Da haka idan ga shugaba zai amshi gaskiya kuma kana da ƙarfin zuciyar, dan na ce ƙarfin zuciya, dan abin sai da shafawa ido toka, dan zai yana da kwarjini, in ka je ka same shi, mutum ba kowa zai faɗin mai gaskiya ba, kin laɓe kana kaza. Mun sha ganin su malam. Wani ko labarin lahira ka ɗauko a gaban shi kenan sai hantari mutum. Ke je an yi rasuwa waje kaza, can ma an yi rasuwa, sai ya ɓata rai. Abin zai mamaki, zai ba ku mamaki ko? To dan an ce an mutu me laifi? Ko kuma ya gina sabon gidan shi, kace ka gidan da ya kyau ka, amma a lahira irin wannan gidaje ai kaza kaza kaza. To shikenan zai ga kar kaman kana kira mai mutuwa ne. Ya kun fahimci wani abu? Shine malam Albani yake tattauna matsala wanda suke cewa wai ba za a wa shugabanni inkari akan abin da suke ba daidai ba. Akwai wannan, duk da wannan wutar ina ganin kaman ta lafa a Najeriya yanzu, cewa ba za a wa shugaba inkarin abin da yake ba daidai ba, abin da kuma zai cuci al'umma ko a addinin su ko a rayuwarsu. Ba fa abin da ya shafe shi ba, abin da ya shafe shi na saɓon Allah da wasu abubuwa, wannan kam dama ba wai shugaba ba, talaka ma bai kamata kai mai a cikin jama'a ba. Ba nasiha sunan wannan abun ba. Kaga malam ɗan Ladi misali yana wani sako ko kuma wani abu da kai ka sani na wani abu, ko kuma ba ne, sai ka zo kan mumbari kana faɗa kana cewa kaza kaza. Na wannan wulaƙanta shugaban, to in ma talaka kawai kama ba daidai ba ne. Wannan shi suka je ka same shi kai da shi ko ka aika mai wasiƙa, amma ya ba da wani umarni wanda umarnin nan akwai lalata tunanin mutane daga Allah, lalata tunanin mutane gaban addini, kusanto masu da wani saɓon Allah ko su abubuwa makamanta haka. Ko wannan kam dole malamai su su inkari. Ba mai inkarin wannan sai wanda bai fahimci addini ba, bai fahimci abin, domin gashi nan sahabbai da tabi'ai da wasu duk suna yin wannan abubuwa din. Ina fatan fahimci wannan abu. To shine Albani yake cewa nake wasu amsa, yanzu kai ka isa waɗannan shugabannin suna abin nan ka ce za ka yi musu nasiha? Wala baka kuma duk malaman da suka manne waɗannan shugabanni din, waye wanda muka ga ya tsira? Ina fatan fahimta. Duk wanda ya manne masa yana bibi na cewa ai wani ma mutumin shi ne, ka san wani kaman alfahari ma, ai wani ma mutumi na ne, kyar sai ce barin kira wani ma, barin kira minista, gwamna wani ma ran nan ya zo kaza kaza. Wallahi da yawa ba alkhairi ba ne wajen malama, dan ba ma jin maganar su ma suke din ba. In ma kana gama faɗa za ku yi da su, sai dai in baka yi sa ba sai ka dawo kana abin nan. Naga misali wani malami a nan ƙasar aka bashi wata hukuma, yana kuma yarta, sai gashi ƙara ya fito yana tallan Tinubu, sai Tinubu, sai kaza kaza. Na san har ga Allah wallahi a zuci shi bai san Tinubu a irin halin da ake ciki, amma dole ya fito yana sai kaza sai kaza, yana tallata shi. Kuma kwa gani da siyasa ta kada, ba malamai sun fito takarar siyasa ba, waye kai a cikin su? Eh, Cirke Fantami ya tsaya takarar gwamna ko sun bar shi? Ni na san ba za su bar shi dama wannan fatin ba. Yanzu malam wancan na Gusau, malam Dr. Abdul Tsallabi, sun bar shi a fatin ba fa, amma ADC ya fito ma, amma shi ma ba a bar shi ba. Ga wancan malam na Bashir na Sokoto, duka sai da suka aje su gefe saboda wasu macuta ne kamar hala Albani, bunch of macuta, rundunar macuta ne suka da wajen suna wani abu ba sa son wani ya sani. Saboda waɗannan malamai, idan har malamai aka ce waɗannan uku sun ci nasara ko cikin su an fara, to shikenan asiri ya tono. Yadda ake cutar ba za ta ci gaba kawai. So malami in zai cutar dole akwai regulating a cikin cutar tashi, wallahi ba dole su ke jikin irin abin da suke ba. To ba su yadda ba. To abin da muke so shi ne don da ya shiga siyasa ma cikin malamai da masu addini, mu ce ba laifi ba ne, ba laifi ba ne ma ta kace in gamo gaskiya, saboda ai asalin shugabanci na malamai ne ma asali. In ana so abin nan, kamar da annabi ce ba kana banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, banu Isra'ila man nawa annabawa ke musu, annabi yake annabawa ke musu shugabanci. Kuma shugabancin da muka sun fi alkhairi a wannan zamanan duk taji za mu ga masu ilimin addini ko da cikin sarakuna ne. Ko mu a lardin Zazzau ɗin ka je ka lissafa ka gani. To ba laifi ba ne, amma abin da malam Albani kwatanta mana shine irin wannan lokacin sai ku cire Wannan siyasa kamar APC sun daɗe da mutanen su, wane yi wahala, wanda shi aka yi APC, wanda shi aka yi CP abin nan CPC, wanda shi NNPP, APP, duk an taho da shi. Yanzu kuma sai ka zo ka shiga, ai ba su baka ba. Malam sai ce sai ku je ku samu wata fati mara rai sai ku raya. Akwai fatin da tana nan da registration ɗinta da komai, Allah Allah ke samu ɗan takara ko da na kansila ne ba, ba ta da shi. Sai ku je sai ku riyi, sai ku cika wannan fati ɗin. Ina fatan fahimta. Ai yawan mutane shine mene? Shine kasuwa. Ni karɓa da ta rumfuna. Mutane in suka alheri sai su bi ku a cikin wannan abun. Ko kuma dole ko ba dan Allah ba a kira ku a samu sulhu, to sai a raba mukamai. Mu me za a ba mu a fatin mu shikenan. Allah ka samu dace. Sannan kuma ku sani, muna ƙara faɗa, idan mutanen kirki ba shiga waɗannan siyasun da ake yi ba, to waɗannan mutanen banzan za su ƙara ƙarfin da za su, tun kana ganin suna barin ka kana sallah biyar azumi a masallaci, sai an kai lokacin za a ce sallar biyar ta yawa ma. Sai an kai lokacin za a ce kiran sallar nan yana damun mutane, a sa doka a kai. Sai an kai lokacin za a ce maka kaza da kaza, dan me za ku ware makarantar ku daban, sai kun haɗa makarantun ku da na arna gaba ɗaya, sai ka ringa kantar da kaza, sai sun kai ga wannan, sai an wannan dokokin akan ku idan har ba ku shiga kun tsaya kun yi abin da ya kamata ba. Ba kwa ganin majalisar nan ta tarayya wannan ta wannan gwamnati ake tafiya macijin lami, ba wani motsi da ke cewa wai ta kawo wani motion na ci gaban ƙasa, ko kuma shugaban ƙasa ya kawo abin da mutane suna adawa da zai cutar da su, ba wanda ke inkari. Wala Senate President, wala speaker, wala sauran 'yan majalisa, shiru kake ji malam. Wala gwamnoni, shiru kake ji malam. Duk abin da za a yi, duk wani policy da zai cutar da azabtar da mutanen Najeriya, ba wanda aka cin inkari a kai. Ba ma irin majalisun baya ba da zaka ji ana ta kikikaka da wane 'yan majalisa cewa shugaban ƙasa ya ce yana son kaza, sun ce ba su yarda da kaza ba. To da haka mu abin da ke cewa shine ku je ku shiga fatin nan, amma kar ka biye masa ɓanna da suke yi. Sanda aka kaka fati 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 ɗin Albani cewa wasu mu su je su shiga, ka shiga PDP, wannan shiga APC, haka aka shiga. Ina fatan fahimta. Allah dai su kyauta. To da taƙaice dai wajen shiga wajen sarakuna da 'yan siyasa da masu mulki abu ne da ke buƙatar ƙarfin zuciya. Idan ka san ba za ka iya dakewa ba ka faɗa masu gaskiya, bai da amfani ka shiga wajensu. Ka koma gefe kawai kai ta karantar da Qur'ani da hadisinka da fiqihunka. In sun zo inda kake ku gaisa da su su tafi. Amma in ka san za ka yi kwamba da su, za ka yi faɗa masu, to shikenan akwai maslaha a ciki. Wasu cikinsu za su yi abu nan. Sannan mu gane kuma fa caccakar shi shugaba ba shine ya faɗin gaskiya ba fa, da zagi da cin mutunci ba shine faɗin gaskiya ba fa. Nuna masa kaza ba daidai ba ne shine abin da ake buƙata, ta hanya wadda ke ita gaskiya ba a wulakantar da ita ba, shi ba wulakantar da shi ba. Allah ka samu dace. Malai ce fi minha bayanu fadilatul Marwan bin Hakam. Malai ce wannan yana nuna falalar Marwan ibn Hakam, lima yadullu alayhi min alayhi alhadith min ihtimami bil ilm wa masail ad-din, saboda abin da yana cewa na damuwarsa da harkar ilimi da kuma mas'aloli na addini. Idan ya zama shugaba yana da wannan, kaga yana da falala kenan. Ko zama ka samu wanda yake dan kula da addini, aka ga mara jin daɗin shi, ko ba haka ba? Da wato wannan yana nuna falalar wannan mutumi din. Da haka kenan inda za mu tashi shugaba samun shugabanni, to wannan yana ga cin abin da ya kamata zama na ma'auni. ‘Yan takara su zo sun bar duk sun fito takara, to sai mu auna mu ga waye ke kamsu salawati tare da mu. Ina fata ma'ana yana sallah guda biyar a jam'i, yawwa, wayan an kira waje akan dan gashi ko a can gefe ne, waye kan dan bi malamai ce da Allah yana neman fatawa kaza, waye kaza kaza, sai a duba a gani a dan sai zama an auna in akwai irin wannan kuma yana da ƙarfin da zai iya ɗaukan ɗawainiyar shugabanci, sai a zaɓe shi. Wancan da ya zo da dala da kuɗi kuma sai a ce ba kuɗinka muke nema ba, za ka iya ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. Yawwa, ko da ke Malam Jafar ya ce ya ba da fatawa, shi yanzu yana nan akan fatawar shi cewa duk wanda ya ɗebo kuɗi rihi ya miƙa maka ka amsa. Ina fatan fahimta. To ya so ya zo gaishe ka ne, Sai zo maka da dala miliyan 5, sai ka ansa, shikenan. Amma abin da ake turka-turka shine bai cancanta ba, ka sani kuma za ka zaɓe shi ne laifin. Amma ya kawo maka kyauta, ka aje, ka ansa, ka aje. An zo zaɓe ka ce ku zaɓe, ko kuma ka je ka dangula kake gani shi ne cancanta. Haka da laifi a kai. Allah samu dace. Na gaba malam min ha istisbat fi naqal, shine neman tabbaci a wajen ruwaya, wa ruju'u fil ma'ani ila al-a'lami, wajen ma'ana kuma sai a nemi wanda ya fi sani. Fa inna sha idza nuzi'a fi rudda ila man indahu ilm, domin aka samu su akan abu ana mai da shi ga mai ilimi ne. Malai yana ishara akan cewa wannan mas'alar su Abrahaman ɗin da Abubakar suna da ilimin cewa ga yadda annabi ya ce janaba dan mutum ya gargaya wa da ita ba ta kashe mai azumi, amma dole su je su ƙara bincikawa. Shi suka shiga bincike na Aisha da na Hafsa, ma'ana istisbat fi naqal. Idan kana magana a rayuwa yanzu, to musamman a wannan zamanin AI ɗin nan, wallahi sai mutane sun kita kaɗan su. Duk abin da an ga faɗa, to ka ringa neman tabbaci a kai tukuna. Kun mun wani abin ko? Kwanaki na baku labari sanda aka kawo Malam Sani Khalifa a nan wajen. Da yawa sun so in yi magana, malam wannan mutum ya kamata a yi kara tunda malami ne shi da kaza da kaza. Ina fatan fahimta, ai ma kaza da kaza. Ce a'a, bari mu san haƙiƙanin al'amarin. Ko ba haka ba, alkhabar ya hatamil sidiqa wal kadhib. Ita labari yana zama iya gaskiya, yana zama ƙarya. Bari mu bincika tukuna mu gani. Don sai gashi a ƙarshe ta fito cewa ashe ya san za a yi kuɗin. Ina fatan fahimta, a yanda 'yan jarida suka buga ko har da cewa ya gaya masu babu nasara. To kaga da ba mu tsaya mun istisbati ba, da mun je mun caccaka mun kaga da mun faɗa rami kenan, sai a gan bamu da nauyi. Ina fatan fahimta. Sai aka zo aka ce maka wane yayi kaza ko ya ce kaza. An fahimta? Ko da ɗan iska ne, bari tukuna ka bincika ya tabbata tukuna. Shi yasa duk kes ɗin da aka zo manzo Allah sai ya ce, sai aka zo da manzo Allah sai ya ce antum qultum kaza aw anta qulta kaza ko anta fa'alta kaza, sai ya tabbata tukuna sannan dora akai. Amma haka muke rayuwa, da an kawo zance na zubar da mutunci wani mai mutunci, kace a a a ta Allah kyauta, zamani kenan, haddasuwa na iri kaza, sai ka fara sharhi, ƙarshen ta ƙarya ce. Kuma wani ma ba zai ma dama da kai sharhin zaka je ka bincika ne, in ka gano ƙarya ne ka je ka ce malam na ci naman karnin, ka yi haƙuri. A'a, sai a ɗora akai haka shikenan, ba wani bincike. Da haka da yawa ladan wasu mutane zai za a tattara shi, a tattara shi a kwarfe akai wani mutum, wasu mutanen haka nan. Da haka duk sanda labari ya zo kunnen ka ko magana, ballantana abin da shafi mas'ala ta ilimi, ka bincika tukuna. In ka ji an ce malam wane ya ce ya ba da fatawa kaza, malami ne ya ce to ban san matsalar ba, ko kuma na san ta amma sama sama, ban da magana a sai na je na bincika tukuna. To wani yana so yanzu yanzu a yi magana yi shi ma. Ina fatan kun na sha gaba ko lokacin zaka ga abu zai faru, abu da yake buƙata a yi wata da watanni ko shekaru ana bincike, sai ka ga mutum wani ustaz ya ce maka jama'a yanzu abin ya faru, sai ce to nan da awa 1 muna da bayani, sai ya tura a Facebook. Ko ba ka ke ba? Kawai sai ga awa 1 ne ya zo yana ta bayanai, yana ta bayanai, yana ta bayanai. Haka ina aka samu kintsin magana za a yi. Allah shi kyauta. To akwai istisbat fi naqal, lalle a nemi tabbaci a wajen nakalta ka magana da karatu. Wajen ma'ana kuma akan nemi malamin da ya fi sanin matsala, sai a je a ce malam eh mun ji kaza kaza, me ma'ana kaza, me hukuncin kaza, sai shi ya baka mafita. Kamar da suka koma wajen suna na Aisha da na Ummu Salma wajen neman mafita da bayani kan wannan hadisi din. Na gaba malam yake cewa tarjihu maryun nisa'i fi ma lahunna alai ittila duna rijali. Ana koma wajen mata wajen neman bayani ko kuma a rinja da mas'ala da shafi mata akan mazaje. Matsala ne galiban ta fi shafan mata, to wajen sai kamata a je a nemi bayani, ba namiji ba, wani ba zai ba da abin nan ba. Na gaba malam ce an mubashatil amri a'lamu bihi min al-mukhbari anhu, wanda shine abin ya faru da shi yafi wanda aka ba labarin je kunnensa, saboda matan manzon Allah su abin ke faruwa da su, zaka suka ba labari.
Na bakwai ma ce al-i'tisa'u bin nabi sallallahu alaihi wasallam fi af'ali ma lam yakun dalil khususiyya, cewa duk wani abu da ya shafi manzon Allah na ibada na wasu abubuwa, to ana iya koyi da shi, sai fa in an samu dalili ne cewa khususiyya ce. Duk abin da manzon Allah yi shiriya ne kawai. Dan Allah ce wa in tudi'uhu tahtadu, idan kun masa da'a kun shiru, to kawai ai masa biyayya kai tsaye. To amma idan an samu dalilin khususiyya kamar azumin misal da aka yi da sauransu, to wannan sai a ce banda mutane a nan wajen. Amma asali duk abin da manzon Allah yi aka gani ai koyi da shi kawai. Allah samu dace. Malam sai ce wa mina ga ce annal hujjata inda al-ikhtilafi fil masiri ila al-kitabi was sunna, cewa idan aka samu saɓani, ya za a warware sabanin? Sai ce warware shi ana koma ga alkitabu was sunna ne. Qur'ani da hadisan manzon Allah su ake zuwa sai su warware mana saban da aka samu. Jama'an fahimci wani abun ko? A nan ba shugaban ƙungiya ne, ba shugaban mazhaba ba, ba mutanen gari ba, ba wasu mutane, a'a, ana komawa ne zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, musamman abin da suka zama akwai dalilai na hadisan manzon Allah kansu, domin akwai masail ɗin kuma da ba su da ƙarar hadisi, ijtihadat ne na malamai. Wannan kuma akwai ƙa'idodin tarjihi abin nan. Amma in ga manzon Allah ya faɗi magana, shikenan an riga an gama, sai a tashi a nan, sai a yi fatiha a tashi. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah ka samu dace. To malam, mu koma kan hadisan mu ko? Muslim ya ce qala haddathani Harmalat bin Yahya qala akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Yunus عن ابن شهاب عن عروة ابن الزبير وأبي بكر بن عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قالت: قد كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يدركه الفجر في رمضان وهو جنب من غير حلم فيغتسل ويصوم. Wannan hadisi ma ya samu daga Harmala dan Yahya, shi kuma daga Ibn Wahab, daga Yunus, daga Ibn Shihab, daga Urwa bin Zubair da Abubakar dan Abdurrahman din can kenan. Anna Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, cewa na Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qalat, tace qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yudriku al-fajr fi Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance alfajr kan riske shi a watan Ramadan wa huwa junubun, alhalin yana da janaba, min gairu hulumin, ba ta mafarki ya samu ba. Manzon Allah ma malamai suka ce, ɗaya daga cikin maganar malamai cewa manzon Allah baya mafarki kamar yadda mutane suke mafarki, domin sun ce mafarki daga tala'ub ne na shaitan, shi kuma manzon Allah baya da shaitan zai tala'ubi da shi a bacci ko ba a bacci ba. Kun binci abin ko? Amma ta ce min gairu hulumin ne dan ta tantance maka cewa a janaba ce hakikatan. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sai dai ce fa yaktasilu wa yasum, manzon Allah sai ya wanka ya ci gaba da azumin sa. Malan cewa haddathani Haru qala haddathani Haru bin Sa'id al-Aili qala haddathani ibn Wahab qala akhbarani Amr wa ibn Harith an Abd Rabbih an Abdullah bin Kab al-Himyari anna Aba Bakr haddathahu anna Marwan arsalahu ila Ummi Salama yas'alu an ar-rajuli yusbihu junuban ayasumu, فقالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصبح جنبا من جماع لا من حلم ثم لا يفطر ولا يقضي. Wannan hadisi ma ya samu daga Harun dan Sa'id, daga Ibn Wahab, daga Amr shine Ibn Harith, an Abdurrabbi, daga Abdurrabbihi, shi kuma an Abdullah bin Ka'ab al-Himyari, daga Abubakar dan Abdurrahman din da muka fara hadisin shi kenan. Yace anna Marwan arsalahu ila Ummi Salma, Marwan ya aike shi zuwa ga Ummu Salma radiyallahu anha, Allah kara mata yadda, yas'alu anir rajuli yusbihu junuban, ya tambaya game da mutumin da ya wayi gari da janaba, ayasumu, zai iya ci gaba da azumin sa? Faqala, sai ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yusbihu junuban. Ai zance ya kare ko, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana waye gari da janaba. Tace min jima'in, ina fatan fahimta, na saduwa da iyali, la min hulamin, ba wai na mafarki ba.
Thumma la yufṭiru wa la yaqdi, sannan sai bai ci gaba da azumin sa ba maganar ramuwa kuma. An fahimta? La yufṭiru wa la yaqdi, ba zai aji azumin sa ba, ba zai zama bai da azumin ba, sannan kuma babu ramuwa akan shi. Wannan la yaqdi kaga ai taukidi ne cewa ba magana wani abin nan. Malik ce qala haddathana ibn Haya qala qara'tu ala Malik an Abd Rabbih ibn Sa'id an Abi Bakar ibn Abd الرحمن بن Harith ibn Hisham an Aisha wa Ummi Salama zawjay an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama annahuma qalata in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la yusbihu junuban min jima'in ghayr ihtilamin fi Ramadana thumma yasum. Wannan hadisi dai an sake samo shi daga wata hanya daban, ta hanyar Imam Malik. Shi wannan dai Abubakar ɗan Abraham ɗan har ɗan Hisham dai ya samar ga Aisha daga Ummu Salama, duk wancan hadisin ne. Zaujayin Nabi, asalin zaujaini ne ko? Ko zaujaini, sai ce zaujayin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sanda an samu idafa sai ya jefar da wannan nun guda din. Ko ba haka ake ba? Da haka dama da nunin ta jam'i muzakkar salim da nunin ta tasniya suna faɗuwa idan aka idafa. Wa tasqutu nunani fil idafa ko nahaw laqitu sakinin rasafa, iji Imamun Hariri kenan. Da haka sai ka ce zaujayin Nabi. Haka za ga wasu na kuskuren wajen raka'atanil fajri, ba a cewa raka'atanil fajri, raka'atanil fajr ake kuskure, sai da aka ce raka'atal fajri a halatin raf'i kenan, amma a halatin nasb wal jar sai a ce raka'atayil fajri. Haka ne? Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Nahu kenan raka'atanil fajri, kai kuskure saboda tasniya ne, sai a cire nun guda ɗin nan, sai aka ce raka'atan fajri. Kun fahimta? A halin nasaba da jarra sai a ce ko mene? Raka'atayil fajri. Kamar nan zaujatani ta bi kenan, mata guda biyu. Zaujataini mata guda biyu a halin nasaba jarra. A halin zafa za sai a ce zaujatayi fulani, mata biyu na wane. Allah samu dace. Sai ce zaujatayin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda mata ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annahuma qalata, su bin sun ce in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yusbihu junuban, ai da yawa manzon Allah kan wayi gari yana mai janaba, min jima'in ghairi ihtilami, na saduwa da iyalansa ba barki mafarki ba, fi Ramadan, a watan Ramadan kuma, thumma yasumu, kuma ya azumin sa. مالك قال حدثني ابن أيوب وقتيبة وابن حجر قال ابن أيوب حدثنا إسماعيل بن جعفر قال أخبرنا عبد الله بن عبد الرحمن وهو ابن معمر بن حزم الأنصاري أبو طوالة أن أبا يونس مولى عائشة أخبره عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يستفتيه وهي تسمع من وراء الباب، فقال: يا رسول الله، تدركني الصلاة وأنا جنب، أفأصوم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: وأنا تدركني الصلاة وأنا جنب فأصوم. فقال: لست مثلنا يا رسول الله، قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. فقال: والله إني لأرجو أن أكون أخشاكم لله وأعلمكم بما أتقي. Ina fatan fahimta. Wannan hadisin Bukhari, Imam sai ya samu daga Qutayba dan Sa'id da Ali ibn Hujr, Abu da Ayyuba ko haddathana bin Ayyuba wa Qutayba bin Hijr ko wa Qutayba, malaman dai guda uku ne, da Yahya dan Ayyub da Qutayba da Ibn Hujr. Sai Ibn Ayyuba malamin sa na farko kenan, sai ya ce haddathana Isma'il bin Ja'far, ya ce malam Isma'ilu dan Ja'far shine ba mu wannan hadisi din. Shi kuma daga Abu Uwalata, daga malam Abu Tuwala ya ce anna Aba Yunus, Abu Yunus maula Aisha, wanda ke bararren bawa ne na Aisha, bawan da ta yanta shi ake ce maula. Akhbaru, ya bashi labari, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah kara mata yarda, Anna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yastaftihi, yana neman fatawa a wajen manzon Allah. Wa hiya tasma'u min wara'il babi, ita tana jin maganar da suke da manzon Allah amma tana bayan ƙofa. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, sai manzon Allah, tudrikuni salatu wa ana junub, sallar asuba ka riske ni alhalin ina da janaba, afa asumu, to wannan ranar zan yi azumi ko ba haka ba? Tunda babu za mu karanta na gaba shine babin mutumin da ya auka wa matarsa yana da azumi, ba akwai kafara ba? To wannan karatun ya tabbata ƙwaƙwalwarsu cewa duk wanda ya faɗa matarsa da azumi bai da wannan azumin, sannan kuma akwai mene? Akwai kafara. To sai ɗan abin ya ɗan shige masu da wanda ya gari da mene da janaba, kamar akwai ɗan wani canar da ya ɗan haɗa wancan da ya faɗa matarsa da azumi da wannan da ya gari da janaba. Kun mun ci abin ko? To sai suna ganin kamar dai akwai wani hukunci na musamman akan shi ma wannan, ko da bai zafin wancan ba. Allah sa kun fahimta. To shine sai zo manzon Allah cewa to janaba tana riskarsa da janaba, to zai wannan azumin? Kun fahimta? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ana tudrikuni salatu ana junub fa asum, ni ɗin nan janaba na riskata, an fahimta, ina wato sallah asuba na riskata alhali ina da janaba, sannan kuma ɗore da azumi na. Faƙala, sai wannan mutumi ya ce, lasta mithlana ya Rasulallah, a ya Rasulallah, kai ba irinmu ba ne, qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kai Allah ya yafe maka abin da ya gabata na laifinka da wanda ya jinkirta in ma za ka yi, da Allah ya yafe maka. Mu kuma Allah bai yafe mana ba, kuma wannan abu muna ganin laifi ne yin haka ɗin. Ina fatan fahimta. To kun ga matsala kenan. Wato sunna yana nema ya kawo wani fiqhu, kun fahimta, wanda manzon Allah bai kawo ba. A wancan satuka na yi wannan bayanin hadarin wannan abu, shine ka zauna kana ganin abin da manzon Allah zai shi bai ishe ka ba. Duk bid'a daga irin wannan take faruwa, istihsan, mutum ya tsaya na ganin ga wani aiki, ga wata ibada mai kyau, manzon Allah kuma bai karantar da wannan abun ba, da haka shi a wajen shi yana ganin ya kamata a yi, sai mutum ya ɗora yi wannan abun. To shi sa kaga bid'a baitin shirka take da haɗari, saboda a cikinta akwai cin gyaran Allah da manzon Allah. Amma ku kalli abin da kyau ka gani, yanzu annabi na ce mashi, a ni ma haka na faruwa, babu komai, ka je ka na ce a'a akwai komai. Ina fatan fahimta. Kai abin da sa komai din ba ta aiki akan ka ba, saboda kai excluded, kai an yafe maka. Kullu inda sura abin take, shi sa manzo Allah ke fushin sun faɗa mai irin wannan magana din. Ina fatan fahimci wannan abu. To haka muke a cikin al'umma, sai mutum ya ringa ganin ga wata ibada ko ga wata hanya da ya kamata a bi, ko dai za a samu lada a wajen Allah aka yi ta, ko kuma ga wani abu za kamata a nisantan, aka yi nisanta za a samu lada a wajen Allah, sai mu ce kawai ce to a ci gaba da yin wannan abu. Wannan shine bid'a. Hadarinsa kuma kun ji shine mene? Cin gyaran Allah ne, cin gyaran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan wani abu kuma mai haɗari a ciki shine tashri'un ne lima lam ya'zan bihi Allah, kamar da Allah ke am lahum shuraka'a shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ƙoƙarin shar'anta addinin da Allah bai ce ba ne, kuma at-ta'abbud ne lillahi bima lam yujib Allah wala rasul wala sahabbahu, shine ƙoƙarin bautar da mutane da abin da Allah bai wajabta ba, kuma Allah bai ce musabi, domin ana samun lada ne da a wajen Allah ta hanyar aikata abin da yake wajibi ko kuma aikata mene abin da yake mustahabbi. Su kuma an san da ake samun su. Kuna fahimtar wannan maganin kuwa? Yawwa, kuma ana samun lada ne aka bar zunubin abin da yake haram ko kuma abin da yake mene makaruhi. Su kuma an san sai da nassi da ya tabbatar da kaza haramun ne ko kuma ce kaza makaruhi ne. Kun gane wannan ka'idojin? Ina fatan kun ba gane malam.
Yawwa, to yanzu mu ɗauki wata bid'a mu buga misali, kuma misalin bid'a guda ɗaya. Maulidi. To Allah sa mu dace. To ku ɗauki bid'an maulidi wanda har wani malami a ƙasar ne ke cewa wai wanda bai maulidi ma kafiri ne. A ƙasar na aka yi wannan garin, a nan ƙasar, ɗan Zariya ne wannan Ibrahim Makarin na ɗan limamin Abuja. Wai duk wanda bai maulidi kafiri ne. Ka ji fa, ka ji wanda bid'a ta shaƙu ta developing har ta zama ma wata rukuni na addinin musulunci. Yanzu ko sallah in mutum bai in ba inkarin ta yi ba wala ya zama kafiri tukuna, balantana maulidi. Ina fatan fahimta. To ku kalli wannan maulidin nan da ake wannan abin nan din. Yanzu wanda suka ce wai yin don wanda ya ce wanda baya maulidi ya zama kafiri, me ya kawo kenan? Ya wajabtar da yin maulidi kenan. To ina dalilin shi na wajabtar da wannan magana? Sai ɗauko wani karatu can wanda ba bai da alaƙa da maulidi, ce shine kuma maulidi, sai ce ai san manzon Allah ne. A ana addinin Allah ne da abin da manzon Allah ya zo da shi. A ina ne Allah ko annabi ce ai maulidi? Kawai magana kenan. Ina ne Allah ya ce ai maulidi ko annabi ce maulidi? Babu wajen, to shikenan maulidi ba addinin Allah ba ne. Duk yadda kake ganin abu ne mai kyau, aika wannan manzon Allah ne, to manzon Allah bai karantar da wannan abun ba. Idan ko ka sake kai shi kai bid'a, kuma Allah zai fushi da kai. Shi yasa annabi yake cewa duk Allah ya kange bautu ba ma ga wanda yake dan bid'a ne. Ina fatan fahimta. Malamai suka ce duk zunubi ba abin da shedan ke so in ba shirka ba sai bid'a. Domin shi dan bid'a raba shi da ita yana da wahala, domin shi fa gani yake bautawa Allah yake da irin wannan abin da yake yi. Ka je ka samu mutane sun kewaye kyalle, suna kiran su, suna kiran, suna istighfari, suna mene kuma, suna hailala, suna kaza da kaza. In ka ce aka samu sai ce wai ai wazifa ce wani kaza da kaza, amma ka ce a kawo a Qur'ani ko hadisi babu. Muna da Bukhari, Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi, duk ga sanan, ga Qur'ani ga tafsir, babu wannan abun. Amma sai ce haka dai kuma ya zama addini. Wanda bai yi ma to bai da cikakken addini. Da haka Allah shi kyauta. Jama'a, ana addini abin da manzon Allah ya zo da shi, ba da abin da kake gani. Shi annabi yake ce, ya ce da shi wannan mutumi din, wallahi, fa qala, annabi ya ce wallahi na tsaye da Allah, inni la arju an akuna akhshakum la, ina fatan ya zama na fi ku jin tsoron Allah. Idan da a kwana da tashi da janaba wata illa ce, da ni ne wajibi kamata in kiyaye. Ina fatan fahimta. Duk da wacce magana ka faɗa, wa a'lamukum bima attaqi, kuma ni na fi ku sanin abin da zan kiyaye na dokokin Allah maɗaukacin sarki. Da haka wannan annabi abin da kai ba daidai ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa faɗa akan wannan abin. Allah shi kiyaye. To Imam Muslim dai sake cewa قال حدثنا أحمد بن عثمان النوفلي قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا بن جريج قال أخبرني محمد بن يوسف عن سليمان بن يسار أنه سأل أم سلمة رضي الله عنها عن الرجل يصبح جنبا أيصوم، فقالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصبح جنبا من غير احتلام ثم يصوم. Wannan hadisi da an samu shi ta hanya, ina ganin ba sai mun fassara shi ba ko? Malai ce babu wujubil kafarati ala man jama ahlahu fi nahari ramadana. Wannan babun zai bayanin wajabcin kafara ga dukkan mutumin da ya kwanta da iyalansa a cikin watan Ramadan amma da rana. Duk wanda ya kwanta da iyalansa, ai hadisan da muka kanta a baya sun nuna babu laifi kwanciya da iyali a wani lokaci da daddare. Ina fatan fahimta. Yawwa, dan sun ce min jima'in min gairi ihtilamin ko da riba da fitowa, wanda ya kwanta da iyalansa da rana tsaka, to akwai wajabcin kafara a kansa. Kafarar kuma za mu zo hadisin zai mana bayani insha Allah ta'ala. Malaka qala haddathana bin Yahya bin Yahya wa Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Zuhair bin Harb wa ibn Numair كلهم عن ابن عيينة قال يحيى أخبرنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال: هلكت يا رسول الله. قال: وما أهلكك؟ قال: وقعت على امرأتي في رمضان. قال: هل تجد ما تعتق رقبة؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فهل تجد ما تطعم 60 مسكينا؟ قال: لا. قال: ثم جلس. فأتي النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بعرق فيه تمر، فقال: تصدق بهذا. قال: أفقر منا؟ فما بين لابتيها أهل بيت أحوج إليه منا. فضحك النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم حتى بدت أنيابه، ثم قال: اذهب فأطعمه أهلك. Wannan hadisi kamar da aka ji an samo daga Malam Yahaya dan Yahaya da Abubakar bin Abi Shayba da Zuhair bin Harbin da Ibn Numair. Kullum duka wannan malamai na Muslim, an Ibn Uyayna, daga Ibn Uyayna, ma'ana Sufyanu. Qala Yahaya, malamin shi na farko Yahaya sai ya ce akhbarana Sufyan bin Uyayna, Sufyan dan Uyayna ba mu hadisi, an Zuhri, daga Imam Zuhri, an Humayd bin Abdurrahman, shi kuma samu daga Humaidu dan Abdurrahman dan Auf, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, kala ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kala ya ce halaktu ya rasulullah, ya ce ya halaka ya manzon Allah. Kala sai manzon Allah ya ce wa ma ahalakaka, me ya halakar da kai? Qala waqa'tu ala imra'ati fi ramadana, sai ce ya auka wa matarsa a cikin Ramadan, wata Ramadan, ma'ana da rana. Qala sai ce hal tajidu ma tu'tiqu raqaba, kana da abin da zaka sai baiwa ka yantar, ka sai bawa? In an ce raqaba kan ce baiwa, ana nufin namiji ko mace duka yana ɗauka. An fahimta ko? Kana da abin da ka yantar da bawa? Qala sai ya ce la, ce babu. Qala fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, to zaka yin azumin wata biyu a jere ba shan ruwa, kai wata biyu kana azumi? Qala la, sai ce a'a. Qala fa hal tajidu ma tut'imu 60 miskinan, kana da abin da zaka ce da miskine 60? Qala la, sai ce a'a. Qala ce sun majalasa, sai wannan mutum ya samu waje sai zauna. Malam ku daina raba ruwan da Allah ku bashi kawai, yana damun. Yawwa, sun majalasa sai zauna. Fa utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi araqin, sai aka zo manzon Allah da wani buhu. Araq shine miktal, an fahimta ko? Wanda yake cin tiya 60, buhu dan tiya 60. Fi tamrun, akwai dabino. Fa qala sai ce tasaddaq bi hadha, ina mai fatawa? Annabi ya ce gashi. Zai annabi ya ce to ka ɗauki wannan buhu na dabino ka je kai sadaka da shi, ma'ana ka ciyar da mutum 60 ɗin. Ƙala sai ce afqara minna, wa za a ba abincin? Ina fatan fahimta. Eh, wanda ya fi mu buƙata. Fama baina labataiha ahlu baitin ahwaju ilaihi minna. Yace to ya rasulullahi, tsakanin gabas da yamma na Madina ba wani gidan da suka fi mu buƙatar wannan dabina. Yawwa, ina fatan fahimci wani abun. To kaga bai cuci kanshi ba, ko ba haka ba? Idan kai ne sai ka tsaya kana dan so tsakiya karai fito ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce fa dhahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah yayi dariya hatta baddat anyabuhu, haƙoransa suka bayyana. Sun maƙala, sannan sai manzon Allah ce izhab fa at'imhu ahlaka, je ka ci da iyalanka wannan dabino ɗin. Ina fatan fahimci wannan abu. To wannan shine malamai zaka ji suna cewa lalle ba a taɓa samun mutum irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ina fata kun fahimci wannan abu. Mutum ya zo da wannan katobara da gangan, mutum na ji yana gani auka matarsa ba, ya san haramun ne kana azumi ka auka matarka, mutumin nan ya rufe ido ya auka wannan mata tashi. Kun fahimta? Sannan kuma ya zo neman fatawa, an ce kaza ya ce babu, kaza babu, kaza babu. A wata ruwa shi irin wannan akwai ta taɓa faruwa da wani, amma fa ba wannan ba ne, ku kiyaye. Ai akwai wani mai barkwanci da aka yi da shi. Kun tuna wanda da ya zo annabi ya ce da shi, eh kai bawan Allah, Zaka yanta bawa. Ina fatan fahimta, kana da abin zaka yanta bawa? Sai ce bawa. Aka ce sai dai taɓa keshe nan, yace tab, ai manzo Allah, ina naga bawa? Yace ban taɓa mallaka bawa ba. Aka ce to abinda zaka yi, zaka yi azumi 60. Yace tab, ya Rasulullah, ɗayan ma da aka ƙare, ballantana 60. Aka ce to zaka ciyar da mutum 60. Yace a mutum 60 kuma ina, duk garin nan ba inda kamata a ci abincin nan ba gidana. To a kowanne mai barkwancin da aka da aka kissa guda biyu ce haka malamai suka ce, kamar da Ibn Hajar ya faɗa. Akwai wannan wanda aka matarsa cikin nahar Ramadan, tsakiyar ranar Ramadan. Akwai wancan shi kuma ba saduwa da matar shi da rana ba. A yawwa, barkala, shi wancan zihari yayi. Ina fata kun san zihari ai. Ina fatan wanda mutum ya kalli matar shi ce in ya sake kusanta ta ya kwanta da uwarsa. Ina fatan fahimci wannan abu. To shikenan sai ya azumi 60, ko ya ce da irin dai kafara iri ɗaya ce, ko ya ce ka bayan ki kaman bayan maman shi, wani abu dai ya kamanta ta da muharraman shi, kamar matarsa, kamar ƴarsa, kamar ƙanwarsa. Ina fata kun mutu wani abu. To shi wancan mai zahari ne, wannan kuma menene? Wannan na azumi ne. Yawa kun mutu wani abun ko? Dukkan su dai kuma sai aka yi sa'a fuqara'u ne. Ina fata an fahimci abun nan. Dukkan su kuma sai aka yi sa manzo Allah ce to ga abincin ku je ku ci a gidan ku din.
Kuma duk cikin azumi?
A'a, wancan wannan ko da cikin azumi ne, shi mai zahari ba a tantance ba, amma wannan ya tabbata a ranar azumi ne. Shi wancan din ma ina jin da daddare ne in ba na manta ba ya samu aka matar tashi mai zahari kenan. Allah ka samu dace. To hadisan nan ina gan za mu gama karanta su kenan, sai mu biyo baya gobe insha Allah da masail da malai kulla na waɗannan babubbukan na wannan hadisi din. Jama'a an fahimci abin ko? Dan ya mas'aloli wajen guda 10. Malai ce qala haddathana Ishaq bin Ibrahima qala akhbarana Jarir an Mansur an Muhammad bin Muslim az-Zuhri bi hadha al-isnad mithla riwayat bin Uyayna wa qala bi araqin fihi tamrun wa huwa az-zimbil wa lam yadhkur فضحك النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم حتى بدت أنيابه. Wannan hadisi ne malam ya sake samo shi daga Ishaq ibn Ibrahima, daga Jarir, daga Mansur, daga Muhammad dan Muslim Az-Zuhri bi hadha al-isnadi, da wancan isnadi, mithl riwayat ibn Uyayna, keke da keke irin wayar Ibn Uyayna. Wa qala, ya ce bi araqin fihi tamrun, da dabi wato buhu wanda yake akwai dabino. Sai ce wa huwa zambilu. In ba gane arak din ba, kalmar arak din da ke ciki shine zambil, ma'ana buhu. Duka malamai suka ce ana ce da shi zambil, akan ce da shi kuma miktan, ana ce da shi kuma mene, arak, da dai sunan da ake bashi. Walam yadhkur, a wannan ruwa bai ambaci cewa fadhikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hatta badat an yabu, bai ambaci wannan karin cewa manzon Allah ya dariya ba har sai da aka koransa. Malaki qala hadathana Habib Yahya wa Muhammad bin Rumh qala akhbarana Layth wa hawwala sanad wa qala hadathana Qutayba qala hadathana Layth an Ibn Shihab an Humayd bin Abdurrahman bin Auf an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan waqa'a bimra'atihi fi Ramadana فاستفتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن ذلك فقال: هل تجد رقبة؟ قال: لا. قال: هل تستطيع صيام شهرين؟ قال: لا. قال: فأطعم 60 مسكينا. Wannan dai an samo shi ne, Muslim ya samo ta hanyoyi daban-daban daga Malam Yahaya da Muhammad dan Rumh, kuma ya sake samo shi daga Qutayba dan Sa'id. Yace haddathana Laysu, Lays dan Sa'id ba shi hadisi, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, an Humayd bin Abdurrahman bin Auf an Abi Huraira, daga Abu Huraira Allah kara masa yadda ce anna rajulan waqa bi imra'atihi fi Ramadana, wani mutum ya auka matarsa a watan Ramadan da rana, fastabta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dalika, sai din fatawa a wajen manzon Allah game da hukuncin abin da yi. Faqala, sai ce: hal tajid raqaba, kana da baiwa? Qala la, yace a. Hal tastati siyamu shahraini, zaka yi azumin wata 2? Qala la, yace a'a. Qala fa'aqim 60 miskinan, sai ka je ka ciyar da miskine guda 60. Mun ji 60 din ma bayan da zai ci da su ko?
Malam cewa haddathana Muhammad bin Rafi' qala haddathana Ishaq bin Isa qala akhbarana Malik an az-Zuhri bi hadha al-isnad anna rajulan aftara fi Ramadana fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yukaffira bi itqi raqaba thumma dhakara bimithli hadith bin Uyayna. Nan Muslim ya samu daga Muhammad dan Rafi' da kuma ya ce haddathana Ishaq bin Isa, Ishaq dan Isa ya bashi hadisi, akhbarana Malik, ya ce Malik ya bashi hadisin an Zuhri, daga dai Imam Zuhri da ruwaya take tikewa bi hadha al-isnad, wa isnad zuwa ga Abu Huraira, anna rajulan aftara fi Ramadana, wani mutum ya kare azumin sa a watan Ramadan, ba wai ya ci abinci ba kamar da gabata ko. Fa amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yukaffira bi itqi raqaba, annabi sai ya mace je ya kaffara ta hanyar yanta bawa. Thumma dhakara bi mithli hadith bin Uyayna, sai ambaci irin hadisin Ibn Uyayna da ya gabata. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Rafi qala haddathana Abdul Razzaq qala akhbarna Ibn Jurayj qala haddathani Ibn Shihab an Humayd bin Abdurrahman anna Aba Hurairah radiyallahu anhu haddathahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara rajulan aftara fi Ramadana an yutiqa raqaba aw yasuma shahrayn aw yut'ima 60 miskina. Wannan hadisi dai daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa cewa wani mutum ya karya azumin sa a Ramadan, annabi umarce cewa ya yanta bawa ko kuma azumin wata 2 ko kuma ya ce da miskine guda 60. Malam cewa haddasana Abdu bin Humayd qala akhbarna Abd Razzaq qala akhbarna Ma'mar an Zuhri bi hadha al-isnadi nahwa hadith ibn Uyayna. Malam dina ta samo hadisin ta wasu hanyoyi daban-daban, wannan ma irin wancan dai da Abu Huraira, kuma irin hadisin Ibn Uyayna da ya gabata. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Ruh ibn Muhajir qala akhbarana Layth an Yahya bin Sa'id an Abdurrahman bin Qasim an Muhammad bin Ja'far bin Zubair an Abbad bin Abdurrahman bin Zubair an Aisha radiyallahu anha annaha qalat jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam faqala ihtaraqtu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما؟ قال وطئت امرأتي في رمضان نهارا. قال تصدق تصدق. قال ما عندي شيء. فأمره أن يجلس فجاءه أرقان فيهما طعام فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتصدق. Wannan an samu wata hanya daban ta wannan hadisi, ba ta Abu Hurairah ba kenan ko? Wannan an samo ne ta hanyar Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, annaha qalat, Aisha ta ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, sai yake cewa ihtaraktu, ya ce ya ƙone, ya babbake. Qala rasulullahi, bai ce da shi lima, saboda me ka ƙone babbakake? Zamu je gobe yake cewa ina babbakake, ina fatan fahimta. Sai ce wa ɗaitum ra'ati fi ramadana nahara, ya ce ya kwanta da matarsa a watan Ramadan da rana tsaka. Kun fahimta? Wato sabon nan Allah ƙara masa yadda, imanin ya kai suna ilimi zo su faɗa wa manzon Allah dan ayi masa hukuncin Allah. Kun mu ci abu? Yawwa, da masa hukuncin Allah. Kun tuna mata da ta je ta yi zina, ta zo sa manzon Allah ce ya Rasulullahi ta yi zina, kuma ta san me zai faru, kashe ta za a yi. Ina fatan fahimta. Ta ce ta yi zina, annabi ya ce a'a ke dai kaza, ita ce wallahi zina ta yi. Ka ce to kuma ta zo da ciki, annabi ya ce to yanzu ki je ki reni cikin ki, ba ɗan sanda, ba DSS, ba kowa, je ki reni ciki, in kin haihu ki dawo. Ba an ba ta hanya ta ware ba kenan? To ba ta ware ba, ta je ta haihu, tana haihuwa ta ɗauko yaro ta kawo, ta zo wajen manzo Allah ce to gashi na haihu. Annabi ya ce to in aka kashe ki ɗan kuma fa, je ki sai kin yaye, nan ma an ba ta hanya ta ware ne. Ta je ta yaye shi dan tabbaci, ta zo da gurasa ma yaro na ci, ta ce kaga an gama yayin Rasulullahi. Kai wannan imani ba ta mai da wahala fa kam. Wallahi aka dan ta zo ta ce to shikenan, annabi ya ce to da aka iya an yi ta kauce, ta ki ta kauce. Shikenan aka je aka tsaye mata da haddi. Imratun gamidiyya kenan. Annabi ya tashi mata sallah, Umar ya jari ga ce mazina ce ya Rasulullah, annabi ya ce a'a, wannan irin tubar da ta yi, ladan da ta samu da za a raba mutum 70 cikin mutanen ba zai sai sun shiga aljanna.
Tarin ladan nata. Kaga mutum kan iya tuba, wato wani lokacin kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, wani lokacin saɓan Allah, ban san da zan ce muku ba, yakan iya zame mutum wani alkhairi. Ta yaya? Sai ya ringa jin damuwa akan wannan laifin. Ɗa'a kuma takan zame mutum sharri kuma. Sai ka ce kuma ta yaya za a yi wannan abin? Yanzu wani kamar da aka siffanta sabon manzon Allah cewa idan mutum ya laifi a cikin su, sai ya koma yana tafiya na ganin kamar nan ko dutsen ode za a danna masa. Kullun cikin ɗarɗar yake da damuwa akan wannan kuskure da ya kwara ɗaya. Cikin damuwa kullun ya dage ta bauta, ya ta salati, ko ya samu a yafe mai wani abu. To kaga wannan ai abin ya juye mai ya zama alkhairi. Shi kuma Allah tun ya yafe mai akan wani abu. Amma wani kan yi wa Allah da'a sai ganin to ai mu ne na hannun dama Allah, dole ma ai mana kaza. Ba kwa jin wannan shirma? Wani mutum mai kan askirin wannan ɗan ɗariƙan Mansur na Kaduna, ku ji abin da yake cewa, wai ya rantse da Allah duk wanda ya kanta salatul fati sau ɗaya, to ka daina zagi mu, mun salatul fati ta fi dubu kafin mu tuba. Ina fatan fahimta. Da ko da ke muna yara muka wannan, ina fata ban ce to kaga da sai ka daina zagin izala ɗin nan, wani ɗan aljanna ne kenan ko? Ai kamar wanda ya ce wai duk wanda ya ga shehu, wanda ya ga wanda ya ga shehu shi ma ɗan aljanna, nace tab, mu duk mun shiga kenan. Ko ba haka ba? To mu ma mun ga wanda suka shehu, har jikokin shehu duk mun zauna da su tare. Ina fata fahimta. Wai ce wai saboda wai duk wanda kan salatul fati kafa ɗaya, idan aka je wai lahira sai ga ana kuskus, mala'iku suna shirin su kama shi su kai shi wuta. Yace a'a ku dakata, Mansur ya sa ni a je gaban Allah, shi ya san yadda zai ta. Ɗan ɗariƙa mahaukaci ne malam, ba hankali wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ko mutum ko Qur'ani mutum ya karanta ka ba shi wannan ashwara ku? Eh, ko Qur'ani mutum ya karanta ka sai karanta Qur'ani ka ga mai wannan, ko da ke sun ce tafi Qur'ani. Eh, to a nan wajen ma sun tafi Qur'ani kenan. Ina fata kun fito wani abu. Rashin sanin Allah ne kawai malam, mutum sai mutum ya murmur ya mimmike kafa. Allah ka kiyaye. Da haka wannan mata tuba ta yi, haka sabon manzon Allah da yawa suke zuwa, ba wanda ɗan sanda je kamo. Ka je kanta tarihin duk wanda aka yi haddi a zamanin manzon Allah ɗin nan. Ɗaliban kaga wanda wancan mutum shi ma zo shi yayi zina, manzon Allah ce kai, ya kau da kai. Aka yi biya can, aka kau da kai, ko dai ka je ka taɓa ta ne ko ka rungume ta ne ba gane abin da ake nufi. Ya ce a'a, sai da ya fito ya faɗi irin abin da dai manzon Allah dole ne ba wani tawili. Ya ce a naktuha. Ina ba sai na fassara abin da ya faɗa ba. Sannan bai to shi kenan a je a tsame da haddi. Ina fatan kun fahimta. Haka imani ke tasiri a zukatan mutane aka tarbiye su akan imani. Amma wallahi idan aka mutane tarbiyya akan irin da ake aikin banza ne. Wai wani moral philosophy. Obasanjo ya gabatar da wannan karatun a curriculum na jami'o'i. Wai ya ga yara ba su tarbiyya ba menene, sai aka ce to a gabatar da moral philosophy. Shi moral philosophy kuma sai dai wanda zai karanta ko dai pastor ko malami. Moral philosophy duk mun shi a makaranta. Ban sani ko yanzu ana yin shi ba. An cire shi? Eh, to dan dama dama dai. Ban ji ba. Baka taba ji moral philosophy ba? Ai da ko course ne, course ne mai na dole dole. Jens ne amma dole ne ake yin shi a yi. Ban ji ba. To ka gani. Kowa sai yayi wannan course din saboda a koya maka tarbiyya. To amma fa ana karanta moral philosophy yana tsungulin wata budurwa kusa da shi. Ina fatan mun ci wannan abin nan. Eh? So malam, alkhairi gaba ɗaya na wajen bin manzon Allah ne. Tarbiyya ake wa mutane ta su tsoron Allah su kadai. Ba kowa. Wallahi shine to sai a zauna lafiya. Idan aka mutane tarbiyya ta addini, aka karantar da su, aka samu malamai masu tarbiyya suka koya masu, sai ka saki mutum ya je ko ina ba zai wani abu ba. A aje kuɗi ba zai ɗauka ba, a bashi amana ba zai ci ba, a yi kaza, sai ga mutum duk yadda yake na tuna Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwarsa. Isa ba taɓa samun mutane irin sabon manzon Allah ba. Wallahi tallahi.
Kai, bayan rasuwar manzo Allah, ai lokacin wani alƙalin ma sai ya zauna ya shekara ma bai shari'a ba. To wa zai zo? Wa za ina wani? Kowa yana jin tsoron Allah. To ina ma suka zauna? Wannan sun tafi jihadi, wannan suna ƙasar Sham, wannan suna ƙasar Farisa, wannan suna Afghanistan, duk suna can sun kaɗa. To ina magana abin nan? Wanda su duke suna samar da rayuwar addinin Allah ne kawai a gabansu. Amma yanzu ka matsa magana addini ma sai zama laifi. Sai ka samu akwai makarantun da muke zalunta 'ya'yanmu. Yaro tun daga nursery da pre nursery, primary, can zamu ga kai wasu arna ko kuma wasu marasa tarbiyya, mu ce su za su yi musu tarbiyya. Sai na za a samu tarbiyya a wannan wajen? Kun fahimci wannan abu? Ko ba haka muke yi ba? Ga makarantu nan muna nan muna kiyo da su, muna san abin nan. Da haka za a koya masa, ba yadda za a koya masa tsoron Allah. Idan har aka samu wani Ustaz a makarantar ya matsa da sai an fidda dan masallaci ana sallah, sai a cire shi. Ce mu fa nan ba ma san tsaurin ra'ayi. Ina fatan fahimta. Kai, akwai makarantar da a garin nan fa ƴaƴan musulmi ne 90% ɗinta fa, amma wai malamin zai karantar da Islamic studies ma fa wai sai ya tsuke shi ma da shirt. Ko ƴan musulmi ne a makarantar Allah kuwa, sai ya tsuke da shirt, ya ci zanzaro, yawwa, kuma kai zo kai da hula sai ta baka. To kaga tun daga nan ai ba samu tarbiyya ba. Duk abin da ya gaya masu sai su kalli a fiyar din, sai ga to mutane masu irin wani abu su ne suka ci gaba. Irin ku masu hula ɗin nan da doguwar riga kuma marasa ci gaba ne, ƴan ci baya ne. Dr. Abrahaman Jani ke ban labarin wani cewa wani ɗalibi da aka yi a makarantar nan da ya zo yana ta mamakin makarantar mu ta Albani Science Academy. Ya ga mutane da doguwar riga da hula ƙube, an abin nan, so suna karantar da physics, chemistry, biology. Saboda shi makarantar da ya baro ba irin wannan bace, duk masu tsutsuke wannan. Sai ga, ah, wai dama irin wannan mutanen suna iya physics da chemistry da biology ma. Ina fatan ban ji wannan abu. Dama ana haka. To amma bai bar Albani ba sai da ya zama yana ɗaukar sunan babban malami a ƙasar nan, a duniya, ko dai Ibn Qayyim ko kuma Aljauzi, sunan da ya canza duk suka canza. Kuma kun ga lalurar samar da irin makarantar ta Albani ɗin nan kenan. Allah Allah ka samu dace. Tarbiyya me ita ke barwa? Sun ce faqidu shay'in la yu'tihi, wanda bai da tarbiyya ba zai iya ba da ita ba. Duk yadda yi ba zai iya ba. Akwai ta kalma da Malam Albani yake faɗa, na ji Professor Sani Umar Rijiyar Lemo shi ma ya faɗi wannan magana. Sannan ina jin na taɓa gan shi irin ta a cikin karatun Ibn Qayyim al-Jawziya cewa duk wanda ya yi boko bai yi addini ba sai ya ɓata. Fanta ma na je irin wannan magana, Malam Isa Alfantami, Professor Isa Alfantami, to duk wanda ya boko zalla ya ce sai ya ɓata, domin karatun ɓatattu ne, ɓatattu ke karantar da shi. Kuma ba yadda za a ka kwashe rayuwarka da waɗannan mutanen ka escaping daga irin tunaninsu ko kuma irin sulukinsu, ba ka isa ba. Ina fatan fahimta. To kuma dole a samu da irin makarantu din. Allah dai ka samu dace. Za mu kwana dai a nan, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Akwai wata lacca da muka ce za mu yi, Allah ya taimake mu yi wannan wa'azi din, shine Madarisul Garbiya. Me sunan ma wa'azin da muka sa? Eh, Madarisul Garbiya, western abin nan schools ɗin nan da ake abin nan, ma'ana makarantun boko ko karatun boko. Na dai sa suna mai kyau akan abin. Yawwa, Malam Jibo, ka rubuta ta ko? In Allah za a wuyi a wannan karatun saboda mutane kan su ya waye. Yaron ka dan ya iya boko, ya iya kaza kaza, ba shikenan wai yayi zama mai arziki ba, musamman a wannan zamanin Abu Qatada. Dan kai masters, kai PhD, sai ka zama mai kenan? Eh, mai sai da kaji a kasuwa sai bi ka wallahi, sai kan ga kana cin bashi a wajen shi. To Allah sa mu dace. Me kace Abu Qatada? Kana daga hannu guda huɗu. A ba yau ba kuma a lokaci ba ganin mun ci wajen minti 10 haka nan. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.